Ɗabi'a a sauƙaƙe ita ce halayyar mutum ko tarin ƙa'idoji da suke bayyana yadda mutum yake rayuwa da mu'amala da mutane da kuma yadda yake kula da kansa. Malam Sheikh Aliyu Ahmad Abdullahi, limamin masallacin Juma'a na Jami'ul Asasul Qur'an da ke Hotoro bayan ARTB, ya gabatar da huɗubarsa ta yau akan ɗabi'un Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Malam ya fara da cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai tsananin kunya.
Sallallahu mai tsananin kunya ne, Annabi sallam mai kau da kai ne. Annabi gani ma baya zuba maka ido idan ka akan idon nasa. Saboda haka mafi yawancin ganin manzon Allah shi ainihin sunkuya ma yake haka ta gefen ido ne kullun kansa. Kuma manzon Allah baya mutum abin da baya so saboda kunya da kuma ainihin wato karamci na rai. Kuma sai ainihin wato duk lokacin da aka ce ga wani mutum ya yi wa manzon Allah wani abu, to yakan ce ba zai ce wani me yasa kai manzon ka, sai ce a'a, me yasa mutane suke yin kaza suke yin kaza ne. Manzon Allah ya fi kowa adalci, ya fi kowa kamewa, ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa girman amana. Maƙotan manzon Allah da maƙiyan manzon Allah sun yi tabbatar da wannan. Tun kafin ainihin musulunci ana kiransa mai amana. Saboda haka kuma tun kafin musulunci, tun a jahiliya suke kawo masa ainihin hukunci, su kawo masa ainihin ƙara ya musu hukunci, kuma kowa ya yarda da wannan hukunci saboda adalci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ke kawai Allah ke cewa ya saukar da Alqur'ana, fa innahum la yukazzibunaka walakin adh-dhalimuna bi ayati llahi yajhadun. A'a, su ba za su ƙaryata ka ba, sa cewa kai maƙaryaci ne, sai dai su azzalimai kafirai suna ainihin ƙaryatawa ne da ayoyin Allah.
A cikin huɗubar Malam ya ƙara da cewa Manzon Allah mutum ne mai tawadu'u.
Saboda haka ya fi kowa tsananin tawazu, ƙasƙantar da kai, ya fi kowa nisan cewa girman kai. Saboda haka ba ruwansa da mara da mai kuɗi da mara kuɗi da talaka, duk wanda ba shi da ainihin lafiya zai je ya duba shi, yana zama da kowa da kowa. Saboda haka wannan shine ɗabi'un manzon Allah da kyawawan halayen nasa, wanda da su ne Allah subhanahu wataala yake cewa mu yi koyi. Manzon Allah sai dai kasancewa ainihin wato yana aiki da hannunsa kamar da kowa yake aiki. Saboda haka idan ya zo za a gan shi ainihin mutum ne kamar kowa, baya ainihin kuma ainihin nuna ya fi wani. Sannan manzon Allah ya bambanta cikin mutane wajen cika alkawari da sada zumunci, kuma da ainihin wato tausayi da jin kai da rahama. Manzon Allah da ya bambanta, kuma ya fi kowa ainihin kyakkyawan zamantakewa da ladabi kuma da shimfiɗa mutane fuska. Ba za ka zo ka ga manzon Allah ya ɗaure ma fuska ba. Ya fi ainihin kowa nisan cewa ɗabi'u wanda suke ainihin marasa kyau. Almani baya fasha, baya alfasha, baya la'anta, baya ainihin kwarmato a kasuwa, baya saka mummuna da mummuna, yana afuwa, yana ainihin wato kau da kai. Saboda haka kuma baya barin kowa ya bi bayansa dan tawaru, sai ce khallu zahari lil mala'ika, ku bar wa ainihin bayana, ku bar wa mala'iku. To wannan yan uwa su ne irin ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake karantar da mu. Sai wani ce ya Rasulullah, ni zan yanka. Dan ya ce ya Rasulullah, in ya yanka ni kuma ni zan feɗe. Ya ce ya Rasulullah, in ya feɗe ni kuma ni ne zan dafa. Manzo Allah ce to ni kuma ni ne zan tara, zan haɗo muku itace. Ya Rasulullah, mun isan maka za mu yi. Ce ai na sani, ba na so in zama daban a cikin ku. Allah baya so ya ga bawa da cikin bayansa ya zama mutum daban a cikin mutane. Saboda haka wannan shine abin da ake so duk wani ainihin shugaba ya san cewa ainihin cikakken girma tana ga Allah. Ya zama mai ra'afa, mai tausayi, mai jin ƙai, mai kuma sauraron kowa, yadda kowa idan ya tashi zai iya kawo buƙatarsa ba da jin tsoro ko shakka ba. Muna fata Allah ya ƙara manzon Allah wasila da fadila da ɗaukaka a cikin aljanna. Ubangiji Allah subhanahu wataala ka daɗe mata soyayyar manzon Allah, kala sanya mu, ka sanya mu a cikin wato ainihin masoyinsa na gaskiya. Allah ka samu na cikin wanda annabi yake cewa man abbani kana mai fil janna. Allah ka ba mu wannan jannatu ma'iyya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon koyi da ɗabi'u irin na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin dacewa duniya da lahira. Kar ku manta kuna kasancewa da MGR Broadcast domin samun zunzurutun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.